Ba Allah ba bai yi maka komai. Don haka ka bar tsayi a wurin wanda ba Allah ba, kana neman biyan bukatu ba wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ke iya biyan bukatu na hakika. Na'am.
إني لكم منه نذير مبين.
Inni lakum minhu nadhirun mubin. Me ya ce?
أي أنذركم عقابه على الكفر والمعصية.
Don haka ya ce ma'anar shi inni unzirukum, ni ina muku gargaɗi min iqabihi, daga abin da hukumar Allah, don ku sha azabar Allah, su abin nan don ku samu rahama Allah. Abin da ya samu kaga ya kamata mu ɗauki tafsirin Qurtubi mu karanta fassara wannan aya, saboda an yi lugude a kanta, malamai sun kada tsaya mata da fassara ɗaya ta, amma dukkan fassarorin nan in an dunkule su aka mai da su wuri ɗaya, abin da suke ɗauka zahirin aya gwada fafiru ilallah, ku yi gaugawa zuwa ga Allah. Kenan ku bar ra'ayi, ku bar son zuciya, ku bar sako, ku bar shedan, ku bar wani abin bauta ba Allah ba, ku bar bid'a, ku bar shirka, ku bar son zuciya, ku bar bokanci, ku bar debo, ku bar ra'ayi, ku bar kasala, ku bar jahilci, duk ku tattara ku koma wurin yadda Allah. Shine dunkulalliyar fassara abin da wayannan suka faɗa. Aya ta gaba sai ya ce:
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر.
Inni lakum
إني لكم منه نذير مبين.
To wannan ko da yake wa'azi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma dai magana ce wadda Allah ya umarce shi da ya haka nan. Ma'ana Allah ya umarce shi ya gaya mana gaskiya. Wala taj'alu ma'allahi ilahan akhara. Kada ku sanya ma Allah matsayi nashi tare da matsayin wani, ku ce abu ɗaya ne. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Ni ina yi muku gargaɗi, kuma gargaɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mubin, bayyane ne, ina bayyana muku halaliya ku da haramiya ku, domin gaba ɗayan duniya ga babban bala'in mutum shine shiga kabari alhali akwai tambarin shirka tare da shi, ko a tashi hilin alkiyama kowa ya sheko wurin Allah yana neman sauƙi, amma kai kuma cikin littafin ka akwai shirka a rubuce. Don haka ya ce kar ka kuskura ka kiri wani Allah tare da Allah. Wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar. Wurare da yawa Allah ya yi ta irin wagga magana. Wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn. Ubangiji ya ce kar ka raba kafa biyu, ka riƙe Allah, ka riƙe wani, kai dai ka yi tsayin ka ga inna ma huwa ilahun wahid. Uban abin bauta shine abin bauta guda ɗaya. Haka ga ta na suratul Isra'i, la taj'al ma Allahi ilahan akhar. Ko ina dai gashi nan, wa ba'asna wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allaha wajtanibu at-taghut. Don haka ko ina abin da Allah yake nufi, ka yi taka tsantsan a tauhidi, a same ka tauhidin ka ya kammala. Shine fassara qul huwallahu ahad, shine fassara Allahu samad, shine fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Don haka kullum shine fassara la ilaha illallah. In mutum na shine fassara Allahu akbar. Ko ina dai in ka diba zaka ga subhanahu wata'ala yayi mana iyaka akan shirki da Allah. In Allah ya ga kana shirki da shi akwai matsala. Babu laifin da ya fito cikin Qur'ani ya ce bai yayewa sai shirki da Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk zunubin duniya Allah bai yanke ƙauna ga mai yi ne ba akan shi gafarta mai, amma ya yanke ƙauna ga mai shirki da Allah cewa ba zai yahe mai ba. Don haka ya Abdullah, shirka na hana sallah ta tsaya, shirka na hana azumi ya tsaya, shirka na hana zakka, shirka na bata aikin haji, shirka na walwala aure, shirka na bata dukkan ibadan mutum a duniya. Da zarar mutum na shirki da Allah, suna ne bai cikin littafan musulmi na duniya. Don haka sai mutum ya yi ƙoƙari ya ma binciki menene a shirka, ya yi ƙoƙari ya san shirka kuma ya guje ma shirka. Allah ya kare mu. Na.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Allah ya lallashi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda suke cewa suke kira ne na ya wa yaquluna a inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Ya yi mu ba abin bautan mu guma kanmu don dai mawaki, abin nan mahaukaci. To Shine Allah ya lallashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hankuri da wagga bakan magana, don balarabe babban abin da bai so duniya balarabe ka ce mai mahaukaci. To a dibi ma'aiki Rasulu alaihi salatu wassalam, aminun fil ardi aminun fis sama, wanda shine shugaban imamul mursalin, shine shugaban manzanni gaba ɗaya, shine shugaban mala'iku, shine cikamakin manzanni, shi ke da biyayyen Qur'ani a littafi cikin littafin Allah, littafin da aka bashi ne mafificin littafi, shine biyayyen manzo, yana cikin ulul azami minar rusul, yana shi an ka ba maqaman mahmuda, shi kadai ke da kausar a ranar tashi alkiyama. Ya za a dawowa kuma a ce mu wannan bawan Allah mahaukaci? Shine Allah yake faɗi cewa ya hankuri, kazalika yanda kaga an kira ka mahaukaci, ma atal ladina min qablihim, ba a taɓa samun na gabanin ka irin manzanni annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, annabi Hudu, annabi Salih, annabi Shu'aib, annabi Zakariya, annabi Luqman, annabi Yaqub, Annabi Ishaq, annabi Isma'il, Annabi Yusuf, annabi Dawud, Annabi Sulaiman, annabi Luqman, annabi Zakariya, annabi Yusha'u, wa hakaza annabi Isa, Shamun, Shamuel, Armiya, dukkan manzanni alaihi salatu wassalam. Ba wani manzon da ya zo ya tara mutane musu wa'azi
إلا قالوا ساحر
illa qalu sahirun aw majnun. Ba ce kalmar da an ka jehe ka da ita sai da aka jehe su da ita kafin kai ko ka zo a jehe ka da ita. Ba kai aka fara jifa da wannan kalmomi guda biyu ba. Kalma na farko as-sahiru, wato mai dabo. Kun ga tun zamanin jahiliya dabo abin illa ne, har da Fir'auna lokacin da aka Annabi Musa ya zo mai da wa'azi, farkon suka da yawa Annabi Musa sai ya ambace shi da cewa la sahirun alim, mai sihiri ne, mai ilimin sihiri sosai. Don haka ko yanzu mawaka da kansu suna ganin mai sihiri ko mai dabo ba mutumin ƙwarai ba ne. Kaga haka waƙoƙin Ɗan Maraya, waƙoƙin Haruna Uje, irin su Shata, waɗanda waƙoƙi ne na gargajiya, amma duk suna nisanta kansu ga bokaye, suna nisanta kansu ga sihirce-sihirce. To saboda haka don sun san Qurayshawa ba musulmai ba ne, amma sun tabbatar da sihiri, ma'ana dabo ko canfi ko bokanci, ba hanyar mutanen ƙwarai ba ne. Don haka suke jiwon manzannin da suka wuce da ita, kuma aka jehi Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da ita. Illa qalu sahirun, face sun ce mai sihiri ne, aw majnunun, ko kuma abin nan mahaukaci. Shine Allah ya ce atawasau bi
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
bal Allah ya ce abin mamaki, atawasau bi, ya an kai Nuhu bai zamani da Annabi Ibrahim ba, amma ya an kai mutanen Nuhu suka kira shi mai sihiri mahaukaci, kuma babu wani kaset da an ka aje tare da ɗaruruwan shekaru da a tsakanin Nuhu da Annabi Ibrahim. To ya an kai shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam jama'a ce suka ce mai sihiri mahaukaci. Ya an kai duk da ba su yi zama lokaci ɗaya ba, al'umma wancan ba ta ga al'umma wannan ba. Kuma ya an kai Annabi Musa da ya zo an ka ce mai sihiri mahaukaci. Ya an kai Hudu aka kira shi da wagga kalma. Ya aka yi Saleh aka kira shi da wannan kalma, da sauran manzanni alaihi salatu wassalam. Allah ya ce a'a, atawasau bi, sun yi wa juna wasiya ne. Akwai wani kasa ne da wani rikodin ya aje ma wani, in ya zo don ka ce manaka, in ya taho gwada mun ka ce manamu. Bal hum qaumun tagun. Allah ya ce babu wata wasiya da ta shiga tsakani, su dai mutane ne kawai masu ƙetare wa iyaka, bayan shi babu wani abu. Kuma kahiri da kahiri ta shabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kama da juna. Kahirin Amerika kahiri na yaƙi ya kai da musulunci, kahirin Najeriya kahiri na yaƙi ya kai da musulunci, kahirin Germany kahiri na yaƙi ya kai da musulunci, kafirin London kafiri ne yaƙi ya kai da musulunci, kafirin Ghana kafiri ne yaƙi guda yake da musulunci. Ko ina su manufansu ɗaya, manufansu kin Allah, manufansu kin Qur'ani, manufansu kin manzanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allah ya ce a'a, atawasau bi, sun yi ma juna wasiya ne, sun buga ma juna waya ne, ko sun rubuta ma juna takarda wasiya, duk naku manzo ya zo ga wanda mun ce mai, don haka ku ce ma naku irin wanda mun ce mai. Allah ya ce a'a, babu wasiya, babu komai.
Zuciyar kahiri da kahiri iri ɗaya ne, haka zuciyar mummuni da mummuni iri ɗaya ne. Za ka ga halayyar su guda ɗaya ne na duk duniya ga baki ɗaya. Shi ne Allah ce bal hum qaumun tagun, sai dai su mutane ne masu ƙetarewa shari'a, masu ƙetarewa iyaka. Allah ya kare mu. Na'am.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Fatawalla anhum ya rasulullah, kau da kai ka juya kai ta batun su mana, ƙyale su, ka waɗi ka waɗi ka waɗi sun iya, to juya ka ƙyale su. Wa ma anta bi malumi, babu inda za a zarge ka, ni Allah ba zan zarge ka ba. Dan me? Don ka riga ka iya da saƙon Allah, ka faɗi abin da ya kamata ka faɗi. Don haka ka juya kawai ka yi tabbatun su, ba sai ka ɗauki wani mataki a kansu ba. Babu shakka wannan aya mansuha ce bi sayfil bi ayat sayf, inda Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidil kufara wal munafiqina waghlud alaihim. Don haka wannan aya ya nuna cewa an riga an shahi wannan aya da ayar saifi, kamar sai musu amfani. Za su amfani da shi ko da ba sa sabon Allah, za su riƙe shi don su ƙara riƙewa. In kuma suna yi, za su yi ƙoƙari su bari. Don haka Allah umarci ma'aiki alaihi salatu wassalam cewa ka ci gaba da yin wa'azi. Wa'azi zai amfani mummunai. Wannan ya nuna babu wanda wa'azi zai yi matasiri sai musulmin ƙwarai, sai mummuni mai bi saboda Allah, mai da'a saboda Allah, mai bari saboda Allah, mai yi saboda Allah, mai kau da kai saboda Allah. Wannan shine umarnin da Allah ya ba ma'aiki alaihi salatu wassalam. Allah ya sa mu cikin mummunai. Na'am.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Saboda me?
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Al-aya. Subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna, ni Allah ban halicci aljani ba, wal ins da dan adam, illa liya'buduni, sai don su bauta mini. Illa liya'buduni bi ma'ana illa liyuwahhiduni, sai don su kadaita ni da bauta. Akan haka kawai na halicci aljani da kuma dan adam. Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin, bana nufin arziki li anfusihim wala li ghairihim. Raddul Adhan ila ma'anil Qur'an rahimahullahu li shaykh ya ce li anfusihim wala li ghairihim, bana nufin su tara ma kansu dukiya, balle in ce na halice su don tara ma wasu dukiya ba. Ko kuma fassara na biyu, kamar yadda ya ci gaba da bayani, ma uridu minhum min rizqin, bana nufin su bani arziki ni Allah, wa ma uridu an yut'imuni, bana nufin su ciyar da ni abinci. Limada? Inna Allaha huwa razzaqu dhu quwwatil matin. Domin Ubangiji shi an mai azurtawa din, ba shi za a yi ba, shi mai azurtawa ne kuma ma'aboci ƙarfi ne, ya fi kowa ƙarfi. Don haka Allah da kai ne ya tabbatar da kowane yana da buƙata a wurin Allah, amma shi Allah bai da buƙata a wurin kowa. Hatta ibada da muke yi, muna yi ne don kanmu. Za mu dawo ma wannan aya a tafsirin Qurtubi ko Fathul Qadir. Karasa.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Don haka Allah ya ce fa inna lil ladina zalamu dhunuban na dhanuba ko hakika ga waɗanda sun ka yi zalunci, alladina zalamu humul mushrikun, waɗanda sun ka yi shirki da Allah kenan, shugabannin shirki da Allah. Zanuba suna da gugasu, domin man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa hakaza man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan falahu ajruha wa ajru wuzraha wa wuzra man amila biha ila yawmil qiyamah.
Duk wanda ya sunnanta wata sunna a cikin addini, dama akwai ta amma ta ɗan yi sanyi cikin mutane, sai ka jaddada ma mutane har sun ka riƙe ta hannu biyu, akwai ladan sunna da kai, akwai ladan wanda ya aiki da abin da kace ila yawmil qiyama. Kowane na da abin da Allah zai saka ka mishi da ita. Wannan ya nuna izala Allah da ya sa alherinta, domin izala ta zo da hijabi ya zama sunna, su hijabi mabiya hijabi. Izala ta zo da tafsiri irin wannan, duk duniya ba a yi wanga tsarin tafsiri sai da aka kafa izala. Tsarin ta daban, tsarin alarama da alarama ma sai da aka kafa izala aka fara wannan tsari. Walima aure sai da aka kafa izala aka fara cewa ashe in an yi aure ba kiɗi ake yi ba, ashe walima ake yi. Saboda haka makarantun nan mata a Najeriya babu sai da aka kafa ƙungiyar izala. Don haka sun sunnanta alkhairi. To ina ta ga wanda shi ko ya sunnanta sharri? Shine Allah ya ce duk waɗanda suka yi zalunci su kuma suna da nasu zunubi. A zunub asalin shi guga, addalwa mai girman gaske wadda take ɗebo ruwa, shi yasa aka siffanta abin da sun kai domin sun zurara sun ɗebo, wato suna da nasu kaso. Misla zunubi ashabihim, suna da misalin zunubin waɗanda sun ka koya ma. Ka koya ma mutum caca, kana da zunubin naka lahin, kana da commission da ka koya mai na caca. Ka koya ma mutum shedanci, ka koya ma mutum da ɗan mata, ka koya ma mutum shagiya, ka koya ma mutum bid'a, ka koya ma mutum ƙarya. Banda zunubin ka da a aje, akwai zunubin da za a sa guga a ɗebo cikin zunubai ne na alhakin koya mai ɓanna da kai. Ai in Qur'ani ne ka koya mai, ai kana da lada. Tunda ka koya mai iya keke, to za a ɗebo cikin iya keke ne a loda ma ba tare da an rage mai zunubin iya keke na shi shi kadai ba. Don haka za a loda maka kai ma. Fala yastajilu, don haka kada su yi gaggawa na cewa a halaka su ko a yi wani abu. Fassara na biyu, duk wani mai faɗa da addini, mai faɗa da ba'annabi, kamar yadda Qurayshawa ke faɗa da kai. To wa'ancan da sun kai faɗa da manzanni, ai Allah ya auna mu kowa irin gwargwadon nau'in azaba ne. Don haka mutanen ka Qurayshawa su ma suna da nasu awo na nau'in azaba da za ta shaye su, kuma ta tabbata ga yaƙin Badar da kuma wanda ba yaƙin Badar ba. Na'am.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Wailul lil ladina kafaru, don haka azaban Allah ta tabbata lil ladina min yawmihim alladhi yu'adun. Azaban Allah ta tabbata ga kafirai a kan yinin su wanda aka yi musu alkawali, shine ranar alkiyama. Ubangiji bai gaggauta azabtar da su ba yanzu, amma dai komi ta daɗe dai shekaru na karewa. Duniya komi ta daɗe dai karewa za ta yi. A koma a yi judgment, a yi shari'a don kowa ya ji ɓanna ta kuma ya ga ayyukan da ya yi. Ina jin shi ne ƙarshe ko? To, karanta mana Malam Bashir. Wa ma khalaqtul jinna.
قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
To saboda rikicin da ke cikin ma'anar wannan aya, bayan mun fassara ta gurgudun hali irin fassarar Radul Adhan, shine muka dawo ga Fathul Qadir ne ko Qurtubi. Tafsirin Qurtubi shi ma bari mu ji me ya faɗa game da ma'anan wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Na'am.
قيل إن هذا خاص فيما سبق في علم الله أنه يعبده.
Kenan abin da shi yake ganin jinnu da ins ba ana nufin kowa da kowa ba. Allah yana magana cewa bai halicci waɗanda cikin ilimin Allah dama ya shiryar da su, su da su yi mai bauta. Cikin aljanu akwai bayan Allah ibadallah, cikin mutane akwai bayan Allah ibadallah. Don haka waɗannan su ne Allah yake magana cewa waɗannan ibadallah na cikin mutane da ibadallah na cikin aljanu su kan dama ba a halicce su ba kawai don bauta. Amma ba wai dukkan nau'in aljani da dukkan nau'in mutum ba, ba duk kowa ba, kama sai a ji insha Allah. Na'am.
فجاء بلفظ العموم ومعناه الخصوص.
Amma gashi waja'a bi lafzil umumi wal ma'anahu al khusus, ya zo da lafazi na gaba ɗaya cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Amma abin da yake nufi al khusus, keɓantaccen magana manufanta ta keɓanta ga musulmin kirki maza mata Aljannun kirki su ma waɗanda su Allah ya sani za su yi mai bauta. Wannan abin da aya take nufi kenan, ba tana nufin da Jacob da kowa da kowa ba. La na.
والمعنى وما خلقت أهل السعادة من الجن والإنس إلا ليوحدون.
To fassara na biyu shine ma'anan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ba mu halicci mutanen sa'ada masu rabo ga Allah ba sai don kawai su riƙe mu a su bauta mana mu kadai. Illa ma da
إلا ليوحدون.
Illa liwahiduni, sai don su kadaita ni ga bauta. Domin dukkan waɗanda za su samu rabo ga Allah to za ka same su suna da tauhidi. Duk wanda adda rabon aljanna, wanda adda rabon gafara, to za a same shi akwai tauhidi garai, akwai kaɗaita Allah. Allah ya sa da mu cikin masu tauhidi.
قال القشيري رحمه الله: والآية دخلها التخصيص.
Me ya ce? Yace wannan aya an shigar da ita akwai alaman cewa tana magana tafsisi ne na keɓe wasu, kamar yaya?
لأن المجانين والصبيان ما أمروا بالعبادة.
Domin abin da ya sa ko da yake Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, amma in kuka diba za ku ga jera abin ga tayi wa jirajirai, yare jirajirai waɗanda aka yi su sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata biyu, da kuma yara ƙanana irin waɗanda da suke iya gudu haka sai su dawo. Ai ba a cewa akwai ibada kansu, tunda annabi ya ce an ɗauki alƙalami ga mutane uku. Jinsin mutane na farko ƙananan yara, an ɗauke musu alƙaluma sai sun balaga. Kenan magana an halice su don bauta, kenan wannan baya ciki, don su ba ɗora musu bauta ba. Na biyu mahaukaci, ka gani wa haka da shi na amfani da waɗanda jinsi guda biyu, yake ai ba su cikin waɗanda aka ɗora mu ibada. Don haka aya kenan ba umumiyya take ba. Na'am.
وقد قال الله تعالى: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Kuma idan muka diba wata aya irin suratul Araf, za mu cinci wata aya, laqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa al-ayat. In muka dibi wannan aya za mu ga kenan akwai waɗanda aljannu ne da mutane an halice su don wuta kurum. Kaga kenan kuma Qur'ani bai da tunka da walwala. Kenan tunda akwai waɗanda an halice su don saboda wuta, zara'ana li jahannama kathiran, zara'a bi ma'ana halaka, halakana li jahannama, ba zara'a ba ne na shuka, a'a na halitta ne. Don akwai bambanci tsakanin zalun da zayun, ainun da hanza cikin ma'anan Alqur'ani. Don haka mun halicci wasu mutane cikin aljannu da mutane don ɗai su shiga jahannama. Kenan tun da waga aya tana cikin suratul Araf cikin Qur'ani, kenan ba a ɗaukar ma'anar waga aya a ce ba a halicci aljani da ɗan adam sai don bauta ba, dole akwai tafsisi cikin maganar nan. Ina.
ومن خلق لجهنم لا يكون ممن خلق للعبادة.
Eh, ka ko ga wanda an ka halicce shi don jahannama, ai bai yiwu a ce kuma an halicce shi don ibada. Don babu bai san inda ibada take ba, babu ruwa ne da ita kuma. Na'am.
الآية محمولة على المؤمنين منهم.
Don haka gaskiya ma'anar aya zahirinta ya nuna tana dai ɗauke da ma'anar mummune ne kawai. Ma khalaqatul jinna kenan mummunan jin aljannu, wal insa kenan mummunan mutane, su ne Allah yake magana. Wallahu a'lam.
ذكره الضحاك والكلب
Ad-Dhahhak rahimahullah ya faɗi wannan magana. Ad-Dhahhak kuma ina cikin tabi'ai. Na'am.
والفراء.
Wal Farra, Imam al-Farra yana cikin tabi'ai manya masana Qur'ani, ya fassara wannan magana. Don haka duk sun taru dai akan cewa wannan aya ba dukkan aljannu da mutane aka halitta saboda addini. Don haka in ka ga wani mai addini kana iya mai wa'azi, amma ba dole ne ya karɓi wa'azinka ba, saboda baya cikin waɗanda wa'azi an kai wa'azi saboda shi. Don haka mummune ne kawai wa'azi yake ɓangaren su. Na'am.
وفي قراءة عبد الله بن مسعود: وما خلقت الجن والإنس من المؤمنين إلا ليعبدون.
Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu da ya zo akan wannan aya tashi ƙira'a nau'in ƙira'arsa sai ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa minal mu'minina illa liya'buduni. Sai ya ƙara cikin aya wadda babu ta mu a cikin Qur'ani da ke hannunmu, babu minal mu'minina, amma in ya zo ƙira'a yakan sa wannan kalma. Menene dalilin kawo ga magana?
Don in za mu karanta, mu dinga karanta minal mu'minina, la za mu karanta abin da muka gani zahiri na Qur'ani, amma dalili ne na babban mahafizin Qur'ani bin Mas'ud radiyallahu anhu wanda ka gwada ma'anar wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ba tana nufin kawai dukkan jinsin aljannu da mutane ba, sai jinsin mu'mine Allah yake ba umarnin ibada. Wallahu a'lam.
وقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: أي وما خلقت الجن والإنس إلا لآمرهم بالعبادة.
Me ya ce? Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu kana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suriki ne, kuma dan yana auren Fatima. Fatima radiyallahu anha ta fi kowane dan adam a duniya har da diyan Annabi siffar jikin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da kaga Fatima da tsayinta da tahiyyarta da girman jikinta da fuskanta da zatin jikinta, to ba sai ka tambayi cewa Annabi ya aike ta ba. To shine Ali bin Abi Talib ya ce shi ko ga nashi fassara menene?
وما خلقت الجن والإنس إلا لآمرهم بالعبادة.
Saboda haka Allah na nufin bai halicci aljani da dan adam ba sai don ya umarce su ga ibada. Kenan ko da suna abin nan suna da imani ko ba su da imani, ai za a ba su umarni su yi. Daɗa wanda ya yi mummuni ya yi, wanda ba mummuni ba ya ƙi, kaga ya zama yankan hujja. Na'am.
ويدل عليه قوله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا،
Wa yadullu alaihi qawluhu ta'ala wa ma umiru illa liya'budu Allah
إلا ليعبدوا إلها واحدا.
illa liya'budu ilahan wahida, suratul tauba. Wannan ya isa ya zama dalili kenan da musulmi da wanda ba musulmi ba. Ali bin Abi Talib ya ce ai aya tana iya ɗauka ma'ana haka, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Kenan kowane ana iya bashi umarni da musulmi da wanda ba musulmi ba, sai dai musulmi su yi da'a, wanda ba musulmi ba ya kiya. Na'am.
وقيل إلا ليعبدون أي إلا ليقروا لي بالعبادة طوعا أو كرها.
Illa liya'buduni ay illa liyaqarruni fil ibada aw daw'an aw karihan, sai dan su tabbatar da ni ga bauta da ko cikin daɗi ko cikin tilas, ko cikin jin daɗi ko kuma cikin tilas. Dan dole a samu mutum yana wani abu na ibada, yana da'a ga tsoho ne, ai ibada ce ko, amma bai da lada tunda ba ta cika sharadi ba, bai musulunta ba. Za ka ga suna gina masallatai ga su anna, suna sadaka ga su anna, ga turawa nan, wanda ya yi kowa kuɗi cikin turawa, Bill Gates yake ko menene, katon kafirin nan. Akwai mai taimakon mutane Afirka kamata yanzu ko nan yaƙi da aka yi don Boko Haram da duk gidan sauran da aka kawo Najeriya, ai shi ya bashe su sadaka, amma kuma gashi kafiri ne. Saboda ka za a tilasta su su yi, kuma suna ba haya, suna aure, suna da'a ga iyaye, duk ga su abubuwa da yawa suna yi, amma duk ibada ce, amma ba su da lada tunda babu sharaɗin imani wa haka da.
قال مجاهد:
Mujahid radiyallahu an
إلا ليعبدون أي إلا ليعرفوني.
illa liya'buduni illa liya'rifuni. Mujahid yana cikin manyan tabi'ai, babban mutum ne bawan Allah. Shi kuma fassara da ya ce a'a, ban halicci mutane da aljannu ba sai don su sani. Wa in kana hadisin fa'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni, wal hadis ghairu sahih. Wannan hadisi bai inganta ba, amma larabcin shi kuma yana da kyau. Ga wannan Mujahid radiyallahu anhu ya ce abin da Allah yake ni wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni illa liya'rifuni. Mun halicci mutum da aljani don su sani, mutum ya san Allah adda sama, Allah adda ƙasa, Allah ke da iska, Allah ke da rayawa, Allah ke kashewa, Allah ke kaza wa kaza. Wannan shi an makasudin halitta ka da aka yi. Ana son ka san Allah, ka san matsayin Allah, ka san sifofin Allah, ka san abin da ya dace da shi, ka san abin da bai dace da shi ba. Sauran al'amari daɗa kai ka sani, wallahu a'lam. Don ba ka iya bauta Allah ai sai ka san shi. Ko mu a cikin musulunci da kaga wani bai ɗauki ibada da muhimmanci ba, bai san wa Allah ɗin ba ne. Inda ya san haƙiƙanin Allah ai ba wasa ba. Na'am.
ودليل هذا قوله تعالى: ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله.
Wa dalilu Sheikh Mujahid, dalilin shi shine ai Allah ya ce wala in sa'alta man khalaqa samawati wal ardi la yaqulunna Allah. Ko ba haka ba? Kaga kamar da cizo cikin suratul Luqman, in ka tambaye su kafirai ma, wai halan da kuke yaƙi mu musulmi, wai waye samai da kasai, ko wane ne yake? La yaqulunna Allah, sai su ce Allah yayi. Kenan tare da haka sun san da akwai Allah, sai dai bin doka ce an matsala.
Kun sha kula ke ku. Ke sa ku ne kwade ci gaba. Ci gaba da handset ɗin.
وقوله ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز.
Da kuma wata aya da Allah ya ce wala in sa'alta man khalaqa samawati wal ard la yaquluna khalaqahunna al-azizul Hakim. Azizul alim ko akwai wannan aya kuma dukkan gare ne ake tambaye su waye sama, waye ƙasa, waye mu, kuma sai su ba da amsa da cewa Allah ne.
نعم.
Na'am.
وعن مجاهد أيضا.
Wa an Mujahid radiyallahu anhu.
إلا ليعبدون، أي إلا لآمرهم وأنهاهم.
Illa liya'buduni, Mujahid ya ce illa li'amurahum aw wa anhahum.
وأنهاهم.
Allah bai halicci mutum da aljani ba sai don ya bashi umarni kayi, ya ce mai bari, wani wuri ya ce mai bari, wani wuri ya ce mai kayi. Shine dalilin halitta aljani da dan adam. Wannan shine abin da aka yi. Don haka wanda bai yarda a ce mai shi yi ba cikin Qur'ani ko hadisi ya ce yi kaza yayi, bai yarda Allah ya ce bari ya bari, to gaba ɗaya shi wannan gaba ɗaya ya karya asalin makasudi. Amma dai dalilin halitta shi kenan don a sa shi ko a hana shi. Eh, na'am.
قال زيد بن أسلم.
Zaid bin Aslam radiyallahu anhu.
هو ما جبلوا عليه من الشقوة والسعادة.
To abin huwa ma
ما جبلوا عليه.
Shine abin da an ka jawo gare shi na sa'ada, shaqawa aw sa'ada, ko ya zama na ya ɗaukaka ko kuma ya zama na ya yi hasara, ma'ana ya zama ɗan aljanna ko ya zama ɗan wuta, ko ya samu ko ya rashi. Wannan Allah ya halice shi don abin da Allah ya ga dama ya jawo gare shi, ko ya samu wuta ko ya samu aljanna. Wallahu a'lam.
فخلق السعداء من الجن والإنس للعبادة.
Don haka ya halicci masu rabo daga aljanu da mutane don ibada, su yi ta ibada don a ba su aljanna.
وخلق الأشقياء منهم للمعصية.
Ya halicci shaidanu cikin mutane mara rabo don su yi ta sabo. Ba da baka da rabo ga Allah sai a ƙyale ka kai ta sabo don ka cika ma'aunin zunubin ka laya lau, don jahannama ka ta zama ita ma lahiya lau. Na'am.
وعن الكلبي رحمه الله أيضا إلا ليوحدون، قوله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أي إلا ليوحدون.
Alkalbi radiyallahu anhu shi kuma nashi magana mun fassara shi tun farko cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni, bi ma'ana illa liyuwahhiduni. Ba mu halicci mutum da aljani ba sai don su kaɗaita ni ga bauta. Ana son ku taru ku gaba ɗaya ku ɗauka banda kishiya, banda abokin tarewa. Ni ne Allah ni kaɗai, mai sama mai ƙasa, mai duniya mai lahira, mai bayarwa mai hanawa, mai kashewa mai rayawa, abin bauta shi kaɗai. Allah ya ce akan haka kawai na yi ku. Wanda ya kauce ma wagga ka'idar to ya saba ma dalilin abin da na kawo shi duniya. Na'am.
فأما المؤمن فيوحده في الشدة والرخاء.
Amma mummuni ko cikin tsanani, fi shiddati aw riha, ko cikin wadata, mummuni bai iya mantuwa da Ubangiji ne.
والرخاء.
Ko yana cikin tsanani sai ya ce Allah, Allah, Allah. Kun ga har ƙaramin yaro ya ce wace wayo Allah, baba ne na duka ne, ya san da in an doka ya ce wayo baba, to yanzu uban ke duka ne sai ya ce wayo Allah. Kenan yaro ma dan ƙarami ya gane ogana da ogana. Na.
وأما الكافر فيوحده في الشدة والبلاء دون النعمة والرخاء.
Amma shi kahiri yana kaɗaita Allah a fi shiddati wal bala, in ya shiga cikin tsanani ko kuma ya shiga cikin bala'i, ya shiga jarabawa.
والبلاء.
Kamar yadda Allah ya ce wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din falamma najahum ila al barri idza hum yushrikun. Na'am.
يدل عليه قوله تعالى وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين.
Kazzulal. Kamar shekaran jiya da muka je wa'azi Shagunu ko yan watannin baya, muna kai tsakiya guguwar bala'i ta taso dama da hagu. Wani alarama daga cikin, amma ba fadalo ba ne. Muna zuwa Shagunu ce wala shi bai koma cikin jirgi. Saboda haka mummuni in ya shiga komi haɗarin bala'i da ya shiga, to wallahi ku yi hankurin gaya muku gaskiya. Kun ga wannan aya suka ce ga waɗanda suke shiga bala'i sai Shehu, Shehu, Shehu.
Domin ba ɗabi'ar musulmai ta ba, ɗabi'ar kahirai ta in sun shiga bala'i su ce Allah, Allah, Allah ka kai mu tudu, Allah ka cece mu. Nassin Qur'ani Allah ce halin su kenan kahirai. Sun san shi cikin tsanani, sun san Allah cikin bala'i na jaraba. To mu ko yanzu ga mu musulmai na har da cikin bala'in bala'i muke kira. Su kahirai in sun shiga cikin ruwa ko sun shiga mota tangal tangal za ta halaka su, sai su ce Allah, Allah ka kai mu tudu, Allah kai kaɗai ne, Allah ka yi mana tsari. Su yi watsi da Lata da Uzza da Manat. Amma mu ko yanzu cikin mu akwai wanda ko cikin tsakar teku jirgi ya tangal tangal sai ka ji dai tsohuwa ta ce sai yahu. Malale bai zo ba ko? Malam Abubakar Malale bai zo ba. To kun ga gara ma babu gara, amma dai wancan ya nuna akwai ɗan sauƙi sauƙi. Su in sun ga bala'i Allah kaɗai, in sun zo tudu su ce wallahi direba ya iya. Ko kuma mutum ya lalaba kugu ne ce ha ba ni kan na san ko cikin kulikulin ku bari mara ita. Ni sai ce lalaba kugu na ka je. Wagar ka gani gado na fata laya ta birkita ta fata ma gari ta ji ba ka gani ba ta da hanci. Kuma kun san asalin addini ba mu ba cikin musulmi ne addini ya samu ga matsala ba. Cikin waɗanda ba musulmi ba, amma yanzu matsala kuma cikin musulmi take. Allah ya sauƙaƙe.
وقال عكرمة.
Mai Ikrama ya ce radiyallahu anhu.
إلا ليعبدوني ويطيعوني فأصيب العابد وأعاقب الجاهل.
Ya ce ma'ana sai don su bauta mini, su yi mini biyayya, in yi azaba ga masu sabawa, in yi sakamako ga masu da'a. Shine dalilin ka abin nan yin ɗan adam ko aljanna. Na'am.
قوله ما أريد منهم من رزق.
To da ya ce ma uridu minhum min rizqin, me yake nufi?
أي رزقا، بل أنا الرزاق والمعطي.
Allah yana nufin bai nufin arziki gare ku. Allah bai ce ku tara mai kuɗi ba ko wata dukiya. Bai karɓa ko da haraji wanga. Duk abin da za ka yi na masallaci, na taimakon addini, na sauransu, kayi ne saboda neman yadda Allah, kuma za a biya ka wannan abin a ninka maka sau 10, bal ma sama da 10 in ya zama fi sabilillah. Na'am.
وقال ابن عباس أي ما
Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya ce ne
أي ما أريد أن يرزقوا أنفسهم.
Wato shi kan magana ta girma. Abdullahi bin Abbas ya ce abin da fa ayan nan take nufi, har da ku 'yan kasuwa fa ba don ku tada ma kanku dukiya an halice ku ba. An halice ku na don addini. Don haka kada mutum ya ce wai an ce idan nudiya lis salati min yawmin juma'ati fas'au ila dhikrillah, rai shago ka tai masallaci, sai mutum ya ce to ai ko bi da kuɗi alheri. Allah ya ce wallahi ba don bi da kuɗi an kai ka ba. Wannan in ji bin Mas'udin ko?
ابن عباس.
Abdullahi bin Abbas. To ci gaba. Ba ta an kai kanku ba bi da kuɗi wadda na kun zo kun idan duru turu haka. Ba ta an kai haka da kuɗi da kuka yi haramun ba ne la, amma ba saboda shi kuka zo duniya ba, ba saboda kiyo kuka zo duniya ba, ba saboda noma kuka zo duniya ba, ba saboda kamun kifi kuka zo duniya ba, ba saboda aikin gwamnati kuka zo duniya ba. Asalin zuwan ku duniya don ibada, don addini. Wannan part time ne na biɗa abincin da za ku ci. In ko part time ne ba shi ne main lokacin ku ba, kenan kai ya hana ku addinin ku. Yanzu inda ka ɗauko shugaban SS OC na nan Bargo ko na wannan zone, in ka ɗauko wawa ka ba shi waga kujera, sai ya ce to malam bai yi wa an taho wurin wa'azi saboda mu jami'an tsaro muke ka a gane mu wurin wa'azi. To da an ka ɗauko almajirin Sheikh Abubakar, ta yi tsaye kai, ba gashi ba, ya ji kunya ta wahin littafin Allah. Wallahi ina gaya muku, Kiristoci ba sa jin kunya da muƙamin shi na commissioner of police, da muƙamin shi na general, da muƙamin shi na gwamnati, wallahi sai ya je coci ko ya je pastor. Obasanjo yana cin zaɓe 1999, kun san abin da yi? Coci ɗaya wurin rabaran rabaran da fasto fasto ya ce su yi mai wa'azi, kuma ya ce ‘yan talabijin ku ɗauka ku waɗi ma duk wanda kuka waɗa mu. Goodluck yana cin zaɓe coci ya tai, bai jin kunya. Inda duk kaga mutum ya ce eh to ai mu na kowa muke yanzu, kun san ba irin uwa ka.
Ba irin dori ba ne kamar yaya. Ba irin dori ba ne kamar yaya. Dori zai kana maciyaci ko. Saboda ka mutum aikin ofis ka je ka yi musu aiki bisa justice da amana. Amma in an tashi aiki kana da damar ka je ka yi addinin ka. Lokacin coci su je coci ran Lahadi, lokacin Juma'a ka je masallaci ran Juma'a. Ba a hana ka ka yi addinin ka. Kaga suna ta zage-zage, wai ga Buhari nan ya tafi masallaci, gashi na ya tafi wurin tafsiri. Wai suna so what? Saboda hakan nan kada mutum shi koyon addini ne, ka yi tsaya ga addinin ka, amma ka ba da amana ga Kirista, ka ba da amana ga Musulmi, ka ba da amana da ɗan ƙungiyarka da wanda ba ɗan ƙungiyarka ba. Amma dai addini aƙida tana nan, wallahu a'lam.
ولا أن يطعموها.
Kuma ba don mu ci ba, mu halice ku don ku tara ma kanku dukiya ba ko don ku ciyar da kanku. Don mi? Don inna Allaha huwa razzaqu dhu quwwatin matin. Allah shi ke ciyar da ku, shi ke ba ku arziki na.
وقيل المعنى ما أريد أن يرزقوا عبادي ولا أن يطعموهم.
Ko kuma kila yana yiwa ma'ana aya ban halice ku don ku azurta bayina ba ko don ku ciyar da bayina. Ni ne zan ciyar da bayina, ni zan shayar da su, ni zan ba su abinci. Kamar yadda ya faɗa, na hannu narzuqukum wa iyyakum, na hannu narzuquhum wa iyyakum. Duka kowane aya akwai shi an amu sauran. Ina.
قوله تعالى فإن للذين ظلموا أي كفروا من أهل مكة ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم أي نصيبا من العذاب مثل نصيب الكفار.
Na. Don haka su mutanen Makka Qurayshawa da suke yaƙi da kai ya Rasulullah, ya hankuri, suna da yanki na azabar su da muka ajiye masu, kamar yadda muka ajiye mana gabanin su tasu azaba muka halakar da su, kamar Samudawa da Adawa da jama'an Nuhu da Lut da sauransu. Kai ma na mutanenka da suke ci maka mutunci, ya hankuri, azaba suna nan aje, shine zunub din.
انتهى.
Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya Allah, wannan suratul Zariyat abin da muka karanta cikin ta na kuskure Allah ka yaye mana. Inda muka yi daidai Allah ka ba mu lada. Ya Allah ka ba ta ceton mu ranar tashin alkiyama. Allah ka sa ranar alkiyama Qur'ani ya cece mu. Allah ka ba manzon Allah ceton mu. Allah ka ba shi ceton mu ranar tashin alkiyama. Allah ka yarda da mu ka amince mana. Wanda ya ɗauki nauyin tafsirai nan Sheikh Alhaji Sani Basket a Prestige Radio FM da ke Abuja abin nan Minna ko Niger, Allah ya saka mishi da alkhairi. Haka nan Kwamishina Alhaji Ibrahim Balarabe da ya ɗauki nauyin wannan tafsiri shi kuma a talabijin, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai Alhaji Isa mai shinkafa wanda ya ɗauki nauyin rediyo Koro, Allah ya saka mishi da alkhairi. Da sauran dai dukkan wurare WhatsApp da abin nan dukan Twitter da ake yaɗawa wanda Anas Muhammad yake duka dai da 'yan Sunna TV da kuma Sautin Hikima da Mena duka Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Mutane da suke aiko mana saƙonni na abinci, na kyautatawa, kayan buɗin baki, ba sai mun karanta sunayen ku ba, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya ku. Waɗanda suka assasa tafsirin nan Allah ya gafarta musu, Allah shi ya yi musu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A tambaya ta farko, Allah ya ta malam da tambayar ya ce, malam, ko shari'ar musulunci ta yarda mai gida ya ce wa matarsa ta tafi gidansu har na tsawon wata 5 saboda wani zargi?
To, a shari'a musulunci dai bata ba shi dama ya ce ta koma gida ba. In yana da wani zargi ya kawo shaida, ko shi ya ya tuha ma kai ne asiri, ko kuma a je kotu a yi la'ani. Amma dai a maishe ta gida wata 5 an kuntata mata, an ci da haƙƙinta. Domin amana Allah ya ɗora maka da lalura abincinta, abin sha da lalurarta ba a kan iyayenta yake ba, domin mata aure ce. Don haka ka mai da goyi Allah ɗakinta, ka kuma yi hankuri, kada Allah ya jarrabe ka kai ma in baka yi hattara ba. Na'am.
Sai tambaya ta biyu, mai tambayar ce menene hukuncin hailar da ta zo saboda yin amfani da maganin tazarar haihuwa?
A'a, haila nan zuwa saboda amfani jini ne ko? Idan jini ya zo saboda amfani da allurar tazara aihuwa, in jinin nan na haila ne, to sai a bi dokokin haila kamar yadda aka saba. Ai ko da akwai allura ta hana aihuwa, ana iya samun jinin haila ya dinga zuwa time by time, sai dai ya saba ma wanda ya saba. Don haka in an zo sai a kiyaye shi. In ko jini ne na ciwo, yana bai hana azumi, bai hana sallah, sai dai a je a nemi magani. Don ita allura tana da side effect, ba mamaki ta sa jini ya dinga zuwa ba kan ƙa'ida ba. Don haka sai mace ta yi ƙoƙari ta kiyaye jinin nan, shin na haila ne, sai ta dakatar da sallah da azumi. In ba na haila ba ne, na allura ne, na side effect ne kawai, na illa allura ce, to sai ta ci gaba da ibadata da neman magani.
Sai mai wannan tambaya ya ce ya azumin wanda ya goshi dankali ko wani abinci ya haɗe da mantuwa?
Innama aqamahu Allah wa saqahu. Allah ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya ci bulus.
A tambaya ta ƙarshe akan Annabi Luqman ne, inda wani ke cewa shin shi Luqman alaihi salatu wassalam annabi ne ko salihi ne daga cikin nagartattun bayi?
Aqwalun bainal ulama rahimahumullah, wallahu a'lam. Mutanen Hausawa suna cin mutunci Annabi Luqman. Kullum sai su yi ta rubuta tambaya wai sai an faɗa musu shin wai baƙi na ko fari. To in ma baƙi ne, so what? Mutumin da sura a akwai sukutum cikin Qur'ani, suratul Luqman. Ko masu tafsiri wasu ce annabi ne, wasu ce rajulun salih. To sai ka ɗauki guda, dole sai dai ka bata haka na Allah ya san waye. Ni kamar da Sheikh Lawal Abubakar wani ya tambaye ce wai Allah ya ji gan shi, ya ce shi wai shi Annabi Luqman shin baki na ko hore? Ce ko baki na dai ya yi uban ba. Allah ya ji gan Sheikh Lawal Abubakar.
To tambaya ta ƙarshe malam, mai tambayar shi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce yaro ne wai yana son ya gaida na gaba da shi ko iyayensa. To idan suna a kwance ya zai yi, ko in a zaune suke a tsaye zai tsaya ko ya zai?
Mahaifinka in za ka zo ka gaida shi ko ka saurari maganar shi, ya danganta daga halin da ka same shi. In yana tsaye to za ka yi tsaye, in yana zaune za ka zauna. Ka zo za ka gaishe shi yana zaune, kar ka gaishe shi da tsaye. Wannan lokaci kuma akwai alamar walaƙanci. Don haka wanda ka same shi zaune sai ka yi zaune sai ka gaida shi. Wannan shi ne ƙa'ida. Ba wai cewa wai da ka zauna ko yana zaune, ya yana zaune za ka yi mai tsaye. Yana zaune ka zauna gaban shi ka gaida shi. Wannan akwai ladabi ciki kuma shari'a ba ta hana ka ba. Wancan tsaye ne da duke shi ya gwada alama akwai saba ma shari'a, shine kuma Annabi ya ce bai da a yi su ba. Na'am. Alaihi salam.
To wannan shi ne ƙarshen tambayoyin insha Allah, sai sanarwa kamar haka. A da farko kwamitin da ke kula da sha'anin ɗinkawa yara ko da kuma abin ba marayu kaya da taimako suna buƙatar a fara kawo sunayen marayu saboda su fara tsara al'amuran da insha Allah.
To abin da adda muhimmanci ya fara faɗi shine za a fara tattara sunayen marayu bana. Don haka akwai buƙatar kowa ya zaburo shi ma ya ci gaba da ba da taimako ne. Ana rubuta sunan marayu, ana rubuta sunan masu taimako. Wannan shi zai ba da dama a gane marayu nawa bana muke iya yi masu sutura kafin mu ma namu marayu a yi masu. Don haka shi maraye ba ka da ikon dariyar na wani, don kai ma naka na kusa. Abin da ya faru Zariya kenan, mun yi launching cikin Sha'aban 26 da 8 ne ko da 7 ga Sha'aban muka yi launching don kwamitin marayu. Sakatare wanda ke ajiye kayan marayu, 1 ga Ramadan sai ya rasu. Sai an kasa sunan iya ne cikin marayu. Ba haka ne ka ne ba, don kan iyalin ka ce to magana da abin da Allah dai ya so ya yi shi kenan. Don haka yi ma wani marayu kafin a yi ma naka.
A sannan akwai cewa wata mata ta zo daga Fafiri, ta zo da yaro ƙarami kuma ya ɓace a nan wani filin wa'azi. So da Allah in an gan shi,
A'a, don Allah yaro na bacewa.
in an gan shi a kawo shi nan teburin 'yan agaji. Insha Allah.
Yaron ƙarami ne ko shekarar shi nawa?
Ita tabbace kenan ba yaro ba. In an ga yaro ko da an tashi aka ga yaro tana kwana ko yana kuka, sai a kawo shi nan ga mai tebur.
Kuma yaron ya ji to sai ya zo da kanshi.
Da Allah ka ji kai matso nan kai mana.
Wai suna yaron Awwal. Sai abin nan, akwai wa'azoza da a Sheikh Abubakar Giro ya gabatar tun daga shekara ta 2011 har zuwa 2017. Kaset duk karatuttukan da ya yi wanda ya shafi tafsirai suna cikin wannan a wannan yankin da aka haɗa. Sannan ga wa'azoza dai kala-kala da ainihin lakcoci da a Sheikh Abubakar Giro ya gabatar duk a cikin wannan 2500 naira ne kawai. Akwai wani abin nan.
Don ka faɗi da Hausa.
2,500 ne kawai, naira 2,500 ne kawai. Memory card. To sai ƙasar gashi na tarihin Izala da manufofinta wadda a Sheikh Dr. Jalo Jalingo ya gabatar. Shi ma sai a abin da insha Allah. Allah ta'ala ya kai. Assalamu.
النبي الكريم.
Ne wanda shi ne shugaban majalisar malamai na ƙasa.
النبي الكريم.
Ofisa ga mai gidan ka can ku.
وسلام على المرسلين والحمد لله.